Assalamu alaikum masu sauraro, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada a cikin wannan tasha tamu ta Sharhin Labarina, inda ku ji cewa a na wannan sati da za a gabatar a yau Juma'a a wannan series mai dogon zango na Labarina, za a nuna muku yadda Samir ya dawo wajen babansu Ikram domin ya nuna musu cewa yana ƙaunar Ikram ɗin, kuma ba komai ne ya kawo shi wajenta ba illa neman yafiya ya zo gurinta a bisa laifin da ya aikata mata.
To baban Ikram ɗin ya yi mamakin da ya ga Samir ɗin a ƙofar gidansa, wai ya zo kiran Ikram. Ba komai ne ya sa baban Ikram ɗin ya jawo shi a cikin ransa ba da ya ga Samir ɗin a ƙofar gidansa, illa inda ya gan shi yana tuna abin da ya yi wa ‘yar tasa, kuma bai yi tunanin za a saki Samir ɗin a wannan lokaci ba. Wanda ya yi tunanin cewa sai bayan nan da shekara 5 za a sake shi, amma rashin lissafi ne. Ga shi har wa'adin nasa ya cika kuma ya dawo gari ya ci gaba da mu'amalarsa. Dalilin da ya sa ya zo wajen Ikram ba komai ne ba, ya zo ne ya ba ta haƙuri a bisa laifin da ya aikata mata. Kuma yana so ya ganta domin ya nemi yafiya a gare ta kuma ya je ta istighfari. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartar ka cikin wannan tasha tamu ta Sharhin Labari Na mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhin mu da zarar mun ɗora. Inda daga bisani ne Aliyu ya ji tabbacin cewa Samir ya zo gidan mahaifin Ikram, yana bayyana masa cewa yana so ya haɗu da Ikram domin ya nemi gafararta a bisa laifin da ya aikata mata. Wannan abin ne ya hargitsa Farisdo, wato mijin Sumayya a yanzu. Ba komai ne ya sa ya hargitsa ba illa cewa tun da ya ƙwato wa Ikram haƙƙinta yake mata kallon ‘'yar uwarsa kuma a matsayin ƙanwarsa, wadda ita ma haka take mai kallo har tana kiransa da yaya. Wannan dalilin ne ya sa ya fito a wannan tashar tasu ta taimakon al'umma, wato TOP, yake bayyana cewa duk wanda ya zalunci wani sai ya ƙwato masa haƙƙinsa bi iznillahi. Kuma ya ci tabbacin cewa Samir ya dawo gida, to yana taya shi murna kuma yana fatan ya nemi yafiya ga abin da ya aikata ya koma aiki na gari. Sai dai ya ji bambancin magana a bisa haka. Saboda yana ganin cewa in dai har Samir ya ci gaba da zuwa gidansu Ikram, to me faruwa za ta faru. Ikram za ta iya kashe kanta. Ba don komai ba illa in dai ta ga wannan yaro tana baƙin ciki da irin haushin da ya sa mata. Ba da ban haka ba da tun ta samu mijin aure. Wannan ƙaddarar da ta gifta mata na Samir da ya mata fyaɗe, hakan ne ya sa har yanzu ba ta samu mijin aure ba. Amma bayan ƙwato mata 'yancin nata ta samu mijin aure kala-kala masu kuɗi har ma da masu sarauta. Ba don komai ba illa su rufa wa junansu asiri. To ita dai Ikram ba ta amince musu ba, ta fi ganewa kawai ta auri Aliyu. Kuma a yanzu shi ya riga ya auri Sumayya, kaga ba damar ya aure ta. To wannan dalilin ne ya sa Ikram ɗin ta rasa ya za ta sa kanta. Inda daga bisani Aliyu mai tashar TOP na taimakon al'umma ya fito yana bayyana cewa in dai har aka tabbatar wannan yaro ya ƙara zuwa gidansu Ikram, to zai kira kotu ya gaya mata cewa bai daina abin da ya aikata ba. Kuma dama kotu ta raba su ga baki ɗaya, amma bai fasa zuwa gidansu Ikram ɗin ba. Wannan dalilin ne ya sa za a gaya wa kotu laifin da Samir yake yunƙurin ƙoƙarin aikatawa tun na baya da ya aikata, kuma gashi yanzu ya ci gaba da zuwa gidansu. Kuma tun bayan da gudanar shari'ar ne aka fitar da ƙa'idar magana a cikin wata takarda na cewar in dai har Samir ya ƙara zuwa gidansu Ikram, za a ci tararsa kuma za a mai da shi bursin na tsawon wata 3. Wannan dalilin ne ya sa Farisdo yake so ya ƙwatan mata 'yancin da ƙarfinsa, domin yana ganin cewa wannan yaro bai dace da zama a garin nan ba tun bayan laifin da ya aikata wa ƙanwar tasa, wato Ikram. Wannan dalilin ne ya sa kotu ta fusata ta jawo shi ta ce in dai har an tabbatar da zuwan nashi a kira 'yan sanda su zo su kama shi. Wanda in dai aka kama shi babansa sai ya yi ta maƙudan kuɗaɗe ba ƙananu ba. To mahaifin Ikram ɗin da ya rufe Samir da faɗa, yana ta yi mai faɗace-faɗace kala-kala. Nan dai ya ce wallahi bai isa ya ganta ba, shi da ganin Ikram to sai dai in bayan mutuwarsa. Wannan abin ne ya sa Samir ya ɗora hannunsa a ka yana ta juyayi yana ta tunani. Wanda har ya kuso ya faɗi amma kuma bai faɗi ba. Nan dai ya juya kai ya tafiyarsa, amma bai fasa zuwan ba, ya yi lissafi ya ce insha Allahu gobe zai dawo.
Amma ba tare da baban Ikram ɗin ya ji ba. Masu sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartar ku cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na mai albarka, ku daure ku danna mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhin mu da zarar mun ɗora.